Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Talata, 10 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa ministan kasuwanci Abdullahi Saidu a ƙarshen makon da ya gabata ya jagoranci bikin buɗe wasu sabbin cibiyoyin sai da shinkafa 'yan Nijar a Maradi da kuma Gidan Rumji. Shi dai wannan bikin ya samu halartar gwamnan jihar ta Maradi Isu Mamman da magabatan kamfanin shinkafa Riz du Niger. Ga rahoto da wakilin Usain na Bako ya aiko mana daga can Maradi dangane da wannan biki.
Garin Gidan Rimji mai tazarar kilomita 50 a yammacin birnin Maradi yana ɗaya daga cikin cibiyar gundumomi guda takwas na Maradi, inda a nan ne ministan da ke kula da kasuwanci Abdullahi Saidu ya ƙaddamar da wani sashe na sai da shinkafa ta gwamnati a farashi mai rahusa a cikin manufar gwamnati ta faɗaɗa wannan shinkafa a faɗin ƙasar mu ta Nijar. Sanin kowa dai ne wannan gwamnati ta Refondation ta faɗaɗa harkar noman shinkafa a wurare daban-daban a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, tare da kafa kamfanin shinkafa mai suna Rini. Wannan ne yasa minista ya tabbatar ma al'ummar Gidan Rimji da cewa kowane ɗan Nijar zai amfana da wannan husa'a ta shugaban ƙasa ta samar da shinkafa 'yar ƙasa kuma a farashi sassauƙa. Yayin da yake jawabi don karɓar wannan tawaga, shugaban gundumar Gidan Rimji, Kwamandan Tsahiru Ali, da suna al'ummar Gidan Rimji ya yaba ma gwamnatin Refondation ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa mai girma Janar Darme Abdulrahman Tchiani akan gagarumar rawar da ke takawa ta yaƙar yunwa da kuma yaƙar tsadar abinci, sannan mara ƙarfafa tsaro da ke iya ba da kwanciyar hankali don neman abincin. Kwamandan Tsahiru Ali ya ce al'ummar Gidan Rimji sai da marhaban da wannan kamfani na shinkafa da ya isa a yankinsu. Yayin da ministan da ke kula da kasuwanci ya gaida dama al'ummar cewa gwamnati ta lashe takobin ɗan Nijar ba zai sai abinci da tsada ba har abada, kuma za a ci gaba da lalubo fusa'u na bunƙasa noman shinkafa da sauran nau'in abinci dangane al'umma sun wadatu da abinci. Ga ta bakin gwamnan jihar Maradi, Kwantarura jihar na 'yan sanda Isu Mamman a Gidan Rimji.
Umarni ne na shugaban kasa mai girma daraja Janar Darme Abdulrahman Tchiani na 'yan ƙasar Nijar mu bunƙasa noma da kiwo, mu ci amfanin gonakinmu da garukanmu. Yau Riz du Niger ta hado sabon salo, sabon salo na ɗaya, a buɗe ofishi irin wannan na sayar da abinci, shinkafa ta gida da dusan ma shinkafa. Na biyu, a sayar ma jama'a da farashi mai rahusa. Na uku kuma shine kuma idan ka nomi shinkafar nan a saye ta a farashi muhimmi, a je a sarrafa ta, a maido ta sai da a sai ma ita farashi mai rahusa. Yau ina son da sunan 'yan jihar Maradi gaba ɗaya, ma shugaban ƙasa da prime minister da minista da ke nan kusa gare mu wanda ya zo ya ziyare mu don ya zarce mu saboda wannan muhimmin alheri, godiya ta musamman da fatan Allah ba da ƙara ƙarfin gwiwa ta ci gaba da aiki don amfanin jama'a. Yau Allah ya saga mu da shinkafa cikakka, mata sun yi mu sanin garɗinta, daɗin da ke da kai a cikinta. Shinkafa ce daga gonar kamalan, daga garka sai Riz du Niger sai tukunyarka.
To wannan za a cewa lalle 'yan Refondation suna da faɗa da cikawa, inda tun bayan da juyin juya hali ya faru a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, inda raga mulki ta koma a hannun sojojin ƙasar nan tamu ta Nijar, suke tunƙahon yaƙar yunwa da tsadar abinci, sannan da kawo husa'u na jama'a su samu dogaro da kansu. Wannan kuwa shine babban abin da ke holanta ma al'ummar jihar Maradi na Gidan Rimji rayuwarsu.
Duk da Maraɗin, mai ba shugaban ƙasa shawara Alhaji Ahmadu Labo Maraya ya tallafa domin shirya karatu na Alƙur'ani mai tsarki game da addu'o'i a ci gaba da roƙon da ake yi wa Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, haka zalika ya kare magabatanta. Waɗannan ayyuka na ibada na daga cikin amsa kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, wanda ya yi tun a kwanakin baya na cewa 'yan Nijar gaba ɗayansu su tashi tsaye domin yin ayyuka na gari da ke taimakawa domin ci gaban ƙasar tasu. Mu sake tuntuɓar wakilinmu Usaini na Bako domin ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Mashawarci a fadar shugaban ƙasa Amadu Labo Maraya ya halarci wani taron addu'o'i da karatu Alƙur'ani mai tsarki tare da alƙunutu wanda aka shirya a makarantar shahararren malamin nan Ya Rabbana da ke Gawan Gasa Haure, ɗaya da cikin unguwanni na birnin Maraɗi. Malaman na wannan makaranta, tare da kasancewar magatakarda na fadar gwamnan jihar Maraɗi na biyu, Mamman Lawan Mamman, da kuma kasancewar shugaban da'irar birnin Maraɗi, Laftana Kanar Musa Abdullahi Garba, da mayyan malamai na Maraɗi, an sauke Alƙur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i da kuma alƙunutu, sannan da fatan Allah ya kare ƙasar mu ta Nijar, ya kare IS, ƙasashe uku masu gwagwarmaya tare da Nijar, da sauran ƙasashe masu dawa ma Nijar kamar su Rasha da sauran maimayan ƙasashen duniya da ke alaƙa da ƙasar Nijar. Bayan kammala waɗannan addu'o'in a Gawo, an kuma jagoranci wata sallar a masallacin Mai Rumbo da ke nan kusan babbar likitar Maraɗi, inda malamai suka yi addu'o'i da alƙunutu tare da yin sallar jam'i a da kasancewar magatakarda na biyu na fadar gwamnan jihar Maraɗi, Mamman Lawan Mamman, sannan da shugaban da'irar birnin Maraɗi, Laftana Kanar Musa Abdullahi Garba, a bisa jagorancin Amadu Labo Maraya, mashawarcin shugaban ƙasa na musamman a nan jihar Maraɗi. Wannan addu'o'i dai suna nuna yadda al'umma suka rungumi kiran shugaban ƙasa da kuma miƙa ƙasar Nijar ga Allah don kare ta daga dukkan masu mutabita da kulli. Ga ta bakin Amadu Labo Maraya.
Lalle da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General Darme Abdurrahman Tchiani, muna muku godiya. Godiya tukuru. Kuna yi addu'a, mun san nan gidan addu'a ne, ana yi dare da rana. Yau ta bayyana. Tunda ai can a ɓoye ne ku bayyanta, ni kaɗai na san abin da kuke yi. Amma yau Allah ya saka muku da alheri. Shugaban ƙasa na godiya. Maganar da zani ita ce ta ƙarshe. A ci gaba da addu'a. A ci gaba da addu'a. Duk wani wanda aka gani wanda ba a yarda da shi ba, a ba bayan Allah nan haɗin kai. A gaye shi don su ɗauki mataki da gaugawa.
Magatakarda na biyu a fadar gwamna, Mamman Lawan Mamman, da sunan gwamnan jihar Maradi, Kwantarora janar ɗan sanda Isu Mamman, ya yaba ma malaman da suka shirya wannan addu'o'i a wurare biyu a birnin Maradi, ya kuma kira ga sauran al'umma da a ci gaba da yin addu'o'i don ganin ƙasarmu ta dogara da kanta.
Wannan taro da aka yi don gabatar da addu'o'i da sabkal Alkur'ani saboda kwanciyar hankali ta tabbata a cikin ƙasarmu. Wannan addu'o'i ya kamata a ce kowace rana 'yan ƙasa suna gabatar da su. Kai ɗaya kake, cikin jama'a ake, a masallaci ake, ya kamata a ci gaba da gabatar da wannan addu'o'i don addu'a ita ce makamin musulmi. Kenan kal a yi sake, tunda shi ita addu'a kamar yadda Allah ya ce ana so a dinga yin ta kowane lokaci yadda za ta tabbatar da abubuwan da ake nema na alheri. Kenan muna matuƙar godiya, kuma muna fatan ba nan kaɗai ba, kowane masallaci na nan cikin garin Maraɗi za a ci gaba da wannan addu'o'i don Allah ya tabbatar mana da kwanciyar hankali a ƙasarmu.
Wannan taron addu'o'i na ƙara ƙarfafa haɗin kai, ƙaunar juna da kuma san ƙasa ga al'ummar mu ta jihar Maraɗi kamar sauran al'ummomi da ke a faɗin wannan ƙasa tamu ta Nijar, tare da haɗin gwiwar abokan hulɗarmu na IAS, wato Mali, Burkina, a haɗa da ƙasarmu ta Nijar.
A can jihar Damagaram kuma, haɗin gwiwa makarantun Alkur'ani mai tsarki ne na Mata Mai su ma suka shirya karatu na Alkur'ani mai tsarki game da addu'o'i a ci gaba da roƙon da ake yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma ƙasar ta Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Shi dai wannan addu'o'i sun samu halartar magabata na gwamnati na gargajiya na yankin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakiliyarmu Hadiza Yakuba ta aiko mana daga can Damagaram.
Dama ce da hukumomin suka yi amfani da ita, musamman ma prefe na departamentin Kinkanci, Muhammad Loli Ibrahim, da wakiltaccen hukuma na da'ira ta Mata Mai, wato Kapitan Umaru Asuman, wanda da sunan magabata suka jinjina ma al'umma kamar haka.
Aka yi alkunutu kuma aka ba da kiyasin abubuwa na roƙon Allah da ake yi A nan cikin garin Matameye, sabka Alƙur'ani da aka yi, umarni ne da aka ba da na magabata, kuma ƙara yi ake yi insha Allah. Addu'a ce ke tahiya da wannan abu. Don ku jama'a, muna roƙonku yadda ake yi a ƙara, a ƙara ƙoƙari, don da yi ka wannan Matameye ba a cewa ga duniya a ce babu, amma dai an yi dai kawa. Don da yanzu ga kiyasin da malami ya ba da, sabka Alƙur'ani 965. Samun irin wannan sai an dage, kowa san abin da ake yi. Kenan ƙoƙari kawai ya kai wannan da son ƙasa. Don da yau ƙasanmu babu abin da za mu iya yi mata bancin mu yi roƙon Allah, Allah ya kare magabatanmu da ƙasanmu da al'ummarmu, ya ba mu zaman lahiya.
Da wannan karatu da muka zo aka yi sallah, na farko sai dai mu yi godiya. Kuma ga irin abubuwan da muka ji, babu wani abin da za mu cewa sai dai mu ce Allah saka mutane da alheri. Kuma wannan shi ne ya nuna son ƙasa. Babu wani abu wanda muke iya dogaro da shi illa addu'a. Wannan addu'o'i ne da muke gaya ma Allah ba dare ba rana. Kuma mu ci gaba da yi. Kuma za mu ci gaba da yi shi insha Allah, har Allah ya sa gurin da muke yi daga ƙasarmu Allah tabbatar da shi. Muna isar da gaisuwa ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, kuma za mu ci gaba da wannan haɗuwa lokaci zuwa lokaci.
Ta wannan taro sun yi amfani da wannan dama don ba da gudunmuwarsu a gidauniyar ƙasa fiye da miliyan 8 da jika 832 don kama ma magabata a cikin tsari na falfado da Nijar sabuwa. A ƙarshe, wato mahalarta taron sun gabatar da addu'o'i saboda ƙasarmu ta samu ci gaba mai ɗorewa, sannan Allah ya kare ƙasarmu da kuma jami'an tsaronmu da kuma shugabanninta har da na ƙasashe na AES.
Daga Damagaram ɗin mu dawo nan birnin Yamai domin sanar da ku cewa hukumomin birnin Yamai, kamar yadda kuka riga kuka sani, sun fito da wani tsari na zaɓen unguwa ɗaya a kowane mako domin gudanar da aikin shara don tsaftace ta. A wannan karo, Colonel Sumana Bubakar Garance tare da mukarrabansa sun kasance ne a unguwar Gawai, inda aka gudanar da aikin sharan, sannan kuma aka yi abubuwan da za su kawo cikakkiyar tsafta a wannan wuri. Ɗaya daga cikin mazauna unguwar ta Gawai ya yi farin ciki da haka, yana mai cewa.
Ina gaida babban maire ɗinmu wanda ya zo, maire central, da ya girmamar da anguwanmu, ya zo ya ba da gudunmawar shi a kan salubrité, kuma mun gani kuma mun gode sosai da sosai, kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi yanda ya ɗaukaka duka mutanen Yamai. Dare da rana inondation ne in ya zo nan, nan yake zakkuwa, dare da rana yana zakkuwa yana kama muna. Ba yau ya fara zakkuwa cikin commune ɗinmu ba. Mutum ne mai ƙoƙari, kuma mu yi addu'a Allah Ubangiji ya ruha mishi asiri, kuma ya ruha ma shugabanninmu asiri, kuma Allah Ubangiji ya sa kafkin Nijar ta tsabtata, saboda tsabta manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ya umurce mu da mu tsaida da tsabta. Akan haka da mu ma da yake musulmai ne, ya kamata mu tsaida da tsabta ko ina da ko ina. Gaskiya tun da Nijar ta fara ba mu taɓa ganin tsabta irin yanda yake nan. Bawan Allah nan dare da rana shi da abin da yake so ville de Niamey a tsaida da tsabta, kuma gaskiya mun gani kuma mun gode. Mu yi addu'a kawai Allah ya kama mu ƙasanmu.
To madalla, jama'a masu kallon sauraron mu, gwargwadon abin da za mu gabatar muku da shi kenan a cikin shirin namu na daren yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mu na gabatar muku da labaran, nake yi muku fatan alheri, mu kwana lafiya.